To fa mai sauraro, wannan labarin ya zo ma kai tsaye cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Wannan yarinya wacce ake kiranta da Rakiya Musa Abdullahi ta fito cikin duniya ta yi maganganu akan wannan wanda ake kiransa da Hamisu Breaker. Wannan yarinya mai suna Aisha Najamu kenan, sun yi tsayin dakawa gurin sun ga sun kaɗa wannan mawaki mai suna Hamisu Breaker a wannan kotun da suka kashe ƙara, ganin an ga yaro da wannan yarinyar mai suna Rakiya Abdullahi Musa Abdullahi kenan. To mai sauraro, muna fatan ka da har wannan lokacin ka saba shigo a cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV, muna fatan ka da ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shine da mun ɗora shirye-shiryen mu zaka san me yake wakana a cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. To fa mai sauraro, Aisha Najamu kenan, ita ma ta fito ta kai wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker. Wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker kenan, wanda kuka sani da mawaƙin janar wannan Najeriya kenan. To mai sauraro, Rakiya Musa Abdullahi ta fito ta tsaya tsayin daka akan ta fito da yaro da reta suna soyayya tsakani da Allah. Ya fito yawo da reta, ya nuna mata ba san da yake tsakani da Allah ba. To mai sauraro, Aisha Najamu kenan ta tsaya cikin tsayin daka ta daurewa Rakiya Musa Abdullahi da kai wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker kotun ƙoli kenan, da a samu da a bi mata haƙinta. Mai sauraro, ta fa mai sauraro, za mu sama bidiyon nan da yake tattare da kai, amma mai sauraro, kan mu sama wannan bidiyon, muna fatan ka da an hawa wannan lokacin ne ka saba shigo a cikin wannan sabon tasha mai suna Arewa Hausa Top TV, muna fatan ka da ka ƙara danna mana subscribing, kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shi ne za ka rinka samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, to fa mai sauraro, Aisha Najamu kenan ta fito cikin wannan waƙe-waƙe kenan, ta yi maganganu akan wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker kenan. Wannan waje ku ake kiranta da Rakiya Musa kenan, Rakiya Musa Abdullahi, sun daɗe suna soyayya kenan sama shekara 5 kenan tana ta shirma, amma a wani lokacin da Hamisu Breaker ta nuna yawo da ta a cikin wannan. To mai sauraro, za mu sama wannan bidiyon da yake tattare da kai, za mu sama wannan bidiyon da yake tattare da kai, ganin sun ga sun kaɗa Hamisu Breaker a wannan kotun kenan da suka kai shi ƙara. Rakiya Abdullahi, wata ake kiranta da Rakiya Abdullahi, ta tsaya tsayin dakawa ta ɗaurewa wannan Rakiya Musa Abdullahi gindi, saboda tura ta gaba a san me ke wakana a cikin wannan lamarin da ya shiga wa da Rakiya Musa Abdullahi kenan. Aisha Najamu, ana maganar jiki magayi kashi a cikin wannan shirin da ya zo.